Da haka kada ku manta, idan kai sabo ne, yana da kyau ka danna mana alamar follow. Idan kai kuma tsoho ne wanda already you are a follower, so then we can go forward mu ga me za a yi. Saboda haka kada ku manta, wanda ba su shiga makaranta ba za su iya mana magana a layin mu da yake kan wannan channel din. So in case a yau za mu yi magana ne akan wannan "it depend". Kun gane? It depend. It depends ya sa s a ƙarshe, yana nufin ya dogara. So wannan is shi ma phrase ne mai zaman kanshi, jumla ne da bai cika jumla ba. Misali, aka tambaye ka abu, so kai baka nan baka nan. Idan aka tambaye ka abu, so kana da ya dogara ga kaza. Kun gane? Misali, aka ce maka da baka mota da baka gida, wanne ka fi so? Za ka iya cewa "it depends", ya dogara ga ko kuma ya danganta, sai ka kawo dalilanka. Kun gane ko? So in this case, maybe aka ce, "Do you choose a car or a house? Which one do you prefer?" Za ka ce "it depends", ya danganta. So baka bada dai, you are not sure, baka bada, baka tabbatar da wanne ne a cikin su kake so ba. But abin da nake so ku gane, it depends ɗin kenan inda ya zo. So baka ce ga abin da kake kana son motan ko kuma kana son gidan ba. So this is where this one comes, it depends. Bari rubuta da Hausa, ya dogara. So it depends, it depends on you, it depends on why, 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 why. Sai dai so anan kawai ka gane cewa me ake nufi da it depends. It depends yana nufin ya dogara. Number two, muna da me? Muna da that's too bad. That's too bad. That's ko that is, that's too bad. That's too bad. Wato that's too bad yana nufin me kenan? Yana nufin hakan ya yi muni matuƙa. Hakan ya yi muni matuƙa. Misali yanzu an ci mutuncin wani abokinka ne, abin ya baka haushi, kuma irin the way da zaka abin da nashi, irin ka nuna mishi cewa wannan abin bai yayi muni, zaka ce, "Kai, oh my God, that's too bad." Abin yayi muni sosai. So abin yayi muni matuƙa shine ke nufin that is too bad, abin tausayi. Kun gane ko? So zaka yi faɗan haka in case in wani abu ya faru, zaka ce that's too bad. Kun gane ko? Mutuwa ga zaka ce that's too bad, ko hatsari, that's too bad. So abin ya yi muni, muni, muni kawai. Abun ya yi muni sosai ko abun ya yi muni matuƙa. So it means wannan that's too bad. So this is abin da nake so mu koya ko a wannan video din. Phrase biyu ne, it depends da kuma that's too bad. Saboda kar ku manta, sai mu haɗa episode na gaba. Ni ne naku Idris.